Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 21 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026 miladiya. Tabbas wannan rana ana iya cewa rana ce ta washe garin sallah, tunda kamar da ka sani an yi sallah a ranar Juma'an da ta gabata, an yi shagali, an yi buduri, an yi sharholiya ƙwarai da gaske, kuma muna addu'an Allah ya maimaita mana a shekara masu zuwa, shekaru masu zuwa ƙwarai da gaske, shine fatan mu a daidai wannan gabar. Kasan su manyu babu wasa al'amarin su gabaki ɗaya, ranar sallar ma sai da suka taka wasa, kuma daga wannan rana ba za su ƙara taka wasa ba sai wajen sha wani abu ga watan Afrilun shekara ta 2026 nan da muke ciki. Za su yi hutun kusan kwana 20, ana zancen wata guda kenan hutun da za su yi. Don haka za mu dubi karawarsu mu ga yadda wasan su ya kasance da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wanda wannan shine zai zama ainihin sharan fage da za mu yi domin duba na tsanaki kan abin da ya shafi maganar wasanni da za a murza a fafutukar da ake na ganin an samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa, ko shakka babu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk za mu dubi waɗannan bayanan ɗaya bayan ɗaya, mataki bayan mataki, daga karawan Manchester United da ƙungiyar ta AFC Bournemouth zuwa wasan da Brighton za ta murza da Liverpool ƙarfe 1:30 a wannan rana ta Asabar, sai wasan Everton da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ƙarfe 6:30. Duk za mu dubi waɗannan bayanan ƙwarai da gaske. A gasar cin kofin La Liga ma manyan jerin ƙungiyoyin duk ba za su taka wasa ba sai a ranar Lahadi mai zuwa, amma duk da haka akwai bayanai da suka shafi maganar raunukar 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda na sani dukan kuna da cikakkiyar masaniya. Mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Thibaut Courtois ya samu rauni, kuma za mu ɗan dubi bayanai dangane da maganar rauninsa ko shakka babu, da sauran bayanai a ɗakin jinya na sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, musamman kan David Alaba, Alvaro Carreras da kuma Jude Bellingham duka na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar, har da kalaman wato Uli Hoeneß, wanda ya kasance shine shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a daidai wannan gabar. Duk zaka ji waɗannan kalaman nasa. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona murna suke ta mai tsare ragansu Joan Garcia a daidai wannan gabar, shi ma zaka ji dalilin da yasa ake taya shi murna a daidai wannan lokaci, yayin da ake ci gaba da tattaro bayanai a cikin sansanin Barcelona la'akari da rawar da suka taka a karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Kazalika a ranar Lahadi mai zuwa akwai wasan ƙarshe a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila, karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da wato Arsenal a wannan gasa da za a murza. Don haka akwai kalaman mai horaswa Pep Guardiola kafin mu sharhi kan wannan wasa a ranar Lahadi mai zuwa, da kuma kalaman Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Duk zaka samu waɗannan bayanan kai tsaye cikin kwanciyar hankali a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu, idan ka kasance tare da ni ko shakka babu a daidai wannan gabar. To ba tare da ɓata lokaci ba, mu tsunduma kawai kai tsaye a daidai wannan lokaci kuma fara taɓa alli a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tunda ai manyu sun taka wasa, Carrick da yaransa sun murza wasa ƙwarai da gaske, kuma kamar da sani karawansu 2-2 ta karkare tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth. Amma ku dakata kafin mu dubi kalaman mai horaswa Michael Carrick, ina so in yi tambaya ne yanzu tsakani da Allah, in har ka kalli wasan nan, abin da ya faru da Amad Diallo a akwatin yadi na 18 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth da abin da ya faru tsakanin Harry Maguire da ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta AFC Bournemouth ne bambanci su? Amma bambancin yanzu hukuncin da alƙalin wasa yanke ne, duk abu ɗaya ne, amma alƙalin wasa yanke hukunci iri guda biyu daban akan abin da ya kasance guda ɗaya ne shi. Shi yasa Michael Carrick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United ya bayyana takaicinsa kai tsaye kan wannan al'amari, inda ya bayyana cewar bai ga dalilin da zai sa a sallami mai ɗan wasansa na baya Harry Maguire, kuma a ɗaya ɓangaren abin ya faru irin abin da ya faru da Harry Maguire ba, amma ba da bugun da kai sai mai tsaron gida ba, balle a wani zance na maganar jan kati ba. Magana ta gaskiya shine an kai manyu Ibadan ne kawai a wannan gurin. Wallahi ni ina kallon wasan abin har mamaki yake ba nace to rashin takarar ganin alƙalan wasan yanzu ya kai matakin da a wasa guda ma alƙalin wasa zai yanke hukunci akan abu guda ɗaya kala biyu, hukunci iri biyu akan abu kula guda ɗaya.
Irin abin ne duka ture yanda shi Truffert ya ture ɗan wasa Amad Diallo, haka shi ma Harry Maguire sa hannunsa ya ture Junior Kroupi ne. Naga duk abu ɗaya ne ya faru, amma alƙalin wasa a nan ya ba da jan kati, ya ce an hana damar zira ƙwallo, ya ce kuma bugun da kai mai tsaron gida ne. A can kuma alƙalin wasa bai ba da jan kati ba, bai ba da katin gargaɗi ba, bai ba da bugun da kai mai tsaron gida ba, bai busa komai ba, haka aka ci gaba da wasan. Bayanin da za su bayar, na sani cewa abu guda ɗaya ne za su ce, ai shi Junior Kroupi wucewar da ya zira ƙwallo ya a raga, zira ƙwallo kai zai a raga, tunda zai fita ne daga shi sai mai tsaron raga. Wani lokaci ne na ƙarshen da ka gani an ba da jan kati a irin wannan abin da ya faru? Kullum bayanin da za a maka shine ba jan kati ba ne, ba jan kati ba ne, ba jan kati ba ne, amma Harry Maguire an bashi jan kati. Rashin rabo da kuma alƙalin wasa da ya tasa Manyu a gaba. Ina ga karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley ne, dan wasa Lisandro Martinez ya zira ƙwallo a raga. Alƙalan wasa suka ci wannan ƙwallo bata ci ba saboda akwai satar gida ne ina ga a wannan wurin. Kuma da suka bincika daga bisani aka gano cewa wannan abu da ya faru suke ganin kamar ya faru ba haka ba ne, abin kuskure suka yi, wannan hukuncin da suka yanke, ƙwallon da Lisandro Martinez ya zira ta cukara su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley. Wannan alƙalin wasan shine alƙalin wasan da yake ɗakin na'urar VR shine a wannan lokacin a karawar Manyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth, kuma su suka shuka tsiyarsa a wannan karawa ba kuma to nace to yanzu dai Manyu ita ma ta samu Cesar Soto Grado ɗinta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kenan. Billahi lazi Ibadan aka yi su wannan ƙwallon, Ibadan aka yi su, Ibadan aka yi su. Gaskiya ba kyauta musu ba, ba kyauta musu ba. Ƙwallon nan da aka hana su bugun da kasimi tsiran, da a ce shi ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Bournemouth Kroupi, da a ce ko katin gargaɗi an bashi, an ba da bugun da kasi mai tsaron gida, kaga ai ta zama da cewa an samu daidaito kenan a cikin lissafin. Amma babu komai a ɗaya ɓangaren, babu komai gaba gida nan kuma an zo an ba da wani abu daban saɓanin irin abin da aka yi a ɗaya ɓangaren. Alƙalin wasa ya tsiyarsa a nan wurin, gaskiya alƙalin wasa ya tsiyarsa. Amma fa duk da haka ya kamata a ce Manyu ta taka rawa a wannan wasa, ta tsira da maki ta, tunda wannan dama ce a gare ta mai kyau na ganin ta ƙara bunƙasa tazarar da ke tsakaninta da jerin ƙungiyoyin da suke ci gaba da takara tare da ƙungiyar ta Manchester United a fafutukar neman tikitin shiga gasar ajin zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa. Bayani na gaskiya shine United ya kamata a ce ta taka rawa fiye da yadda ta taka. United ya kamata a ce ta haɗa damarmaki fiye da yadda ta haɗa. United ya kamata a ce ta yi amfani da wasu daga cikin damarmakinta fiye da yadda ta yi amfani da su a cikin wannan wasan. Sun samu damarmaki na ga maka da ya kamata a ce sun zira ƙwallo sun fa irga. Akwai ƙwallon da Bruno Fernandes ya samu a kafin hutun rabin lokaci mintuna 45 na farko, wannan ƙwallon tsinto ta ya kamata a yi a zare a matakin da muka san Fernandes yake taka wasa. Ƙwallon da Diogo Dalot ɗan sarutan nan ne a sama ya zo makata wannan zare, ka san yadda za a kai ƙwallon nan ta shiga zare. Ba wani maganar uzuri, ba maganar ɗan kafa. A lokacin Manyu sun riga sun hau Bournemouth kamar zazzaɓi za su kashe su, amma sun gagara zura ƙwallo a raga har sai da aka je wato hutun rabin lokaci ne ko kafin hutun rabin lokaci ne daga Fernandes ya sha bugun da ka sai mai tsaron gida na farko, ko bayan hutun rabin lokaci ne ka duba ya suke su ruɗa ne. A kafin hutun rabin lokaci ya zara ƙwallon farko a bugun da ka sai mai tsaron gida, sai da aka dawo bayan hutun rabin lokaci ne ya saro ƙwallo Harry Maguire, aka zo aka fafutuka, ƙungiyar ta FC Bournemouth ta cikanta ko shakkawa ba. Na tuno lissafin ƙwarai da gaske, na tuno lissafin haka ke. To bayani shine wannan ƙwallon ya kamata a ce Fernandes sun tsinto ta ne a cikin raga. Kuma abin da ya dame ni shine, ka gane, tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, musamman ma Bruno Fernandes, in ka lura ya gaji a lokacin da ake taka wannan wasan, ya gaji sosai. Kuma a hakan rabansa da ya buga ƙwallo ana maganar tun kwantar ranar Litinin da ta gabata, karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina ne ni suka buga wasa a ranar Litinin da ta gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sun taka wasa dai na sani ranar Litinin da ta gabata ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier, wasan da suka samu nasara ne ni ko daga su ƙungiyar ya kwanta min wallahi tallahi. Wasan da suka murza Litinin da ta gabata nan, wala ƙungiyar ya kwanta min gabaki ɗaya, na gagara tuna wasan yadda ya kasance. Ranar Lahadi ne karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, wanda suka samu nasarar duki Aston Villa da ci 3-1. Tabbas wannan lissafa kai to tun ranar Lahadi ba su ƙara taka wasa ba, hutunsu suka yi atisaye kafin wannan wasa a ranar Lahadi. Amma in ka lura zaka ga Fernandes shi karan kansa ne zama na cewar mayan ƙwallon da shi kullun soki a buga wasa ya gaji, wanda wannan shine ƙara da ni matakin bayanin da ne a baya na maganar cewar rage atisaye da Michael Carrick ba abu ne da yake taimakon 'yan wasan nan ba gabaki ɗaya. Ya rage yawan atisayen gabaki ɗaya, sai ya ƙara zafin naman da ke cikin atisaye. Ita kuma ƙwallo, zafin naman ka gabaki ɗaya baya daɗewa a jikin ƙwaƙwalwanka ne ta buga wasan da kuma kuzarin da kake ji a jikinka da kuma kafafuwarka.
Man U ba kullum suke taka wasa ba da zaka dinga ba su hutu kullum. Akwai matakin da aka yi a cikin wannan kakan wasan. 'Yan wasa suna ta gwagwarmaya a cikin sassanin Arsenal, sun gaji, a taitace sun daina atisaye a wannan lokacin. Saboda 'yan wasan suna buga isasshen ƙwallo a jikinsu, sai dai kawai a zauna a tattauna a ga yadda za a fito wasanni. To amma Man U suna da lokacin da za su tattauna, suna da lokacin da za su yi atisaye, amma ba a atisayen ta hanyar da ya dace. An rage atisayen gabaki ɗaya, gashi yanzu 'yan wasan abin yana nuna a jikinsu 100%. Kuma bari ka ji wani matsala na da na gani a cikin wannan wasan. Man U an zira mata ƙwallo a wannan wasan, ko ce an ba ta jan kati. Da aka ba ta jan kati, lokaci ne da take buƙatar 'yan ƙwallo masu gudu a ɓangaren gefe da gefe, ko kuma a cikin 'yan wasan da na gaba wanda za su taimaka mata wajen ɗaukar ƙwallon su yi zuga su tafi da ita a guje, counter attack a turance, a ga yadda za a yi da wannan ƙwallon a cikin akwatin yare na 18 na abokan karawa. Carrick da ya fi kowa ilimi, da ya tashi sai cire Matheus Cunha, wanda a cikin 'yan wasan gaban duka, ban cire ma kuwa ba, shine ke taka rawa. Amad Diallo tabbas azumi ya karkare, ya ɗan inganta rawar da ya taka daga wasannin baya zuwa yanzu. Tabbas ya inganta rawar da yake taka, amma Matheus Cunha tun daga farkon wannan wata na Maris yake taka rawar gani a cikin wasannin da Man U suke taka har zuwa wannan mutum wannan wasa. Kuma a wannan wasan ma ya taka muhimmiyar rawa. Ya tashi kashe wannan Jimenez ɗin nan ba biyunsa ba, ya tashi kashe Jimenez nan ba biyun nan, amma da ka riga tashi kawai sai abin ya bani mamaki. Nace to yanzu ka cire Bryan Mbeumo ba ciki, ka cire Matheus Cunha, ka bar Amad shi kaɗansa, shine ake tsammanin zai ɗauki tawagar, wanda lokacin da ake buga da 11 ma bai ɗauki tawagar ba, balle ya zama da cewa ƙungiyar ka ne take da mutum 10 a cikin wasan nan. Nace gaskiya Carrick ya ruɗe, Carrick ya samu matsala 100% a cikin wannan wasan, ko shakka babu, ƙwarai da gaske. Kuma dama a wannan lokacin ya riga ya saka Benjamin Sesko a daidai wannan lokaci, don haka babu wani zance na magana cire Benjamin Sesko, ko shakka babu, a daidai wannan gabar. To wannan ma aka zo aka yi, tunda sun tsira da maki shikenan, magana ya riga da ya kare, ƙwarai ku da gaske. Amma babana, maganan gaskiya, ka kalli yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth suke jin daɗin buga ƙwallo a gaban akwatin yadda 18 na Man U, hankalinsa a kwance. Kalli ƙwallon da aka zira Man U, ƙwallo na farko, ko in ce ƙwallo na biyu da aka zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ƙwallo na farkon kai, tunda ƙwallo na biyu wanda ka sai matsayin gidan ne, ƙwallo na farko shine aka zira a cikin wasa. Kalli yadda aka zira musu ƙwallo na farko, a gaban su aka buga ƙwallon gaba, aka shigo har akwatin yana 18 aka zira musu ƙwallon raga. Kalli wani ƙwallo da wane ne ya buga ta bugi turke ɗan wasan ƙungiyar ta FC Bournemouth, duk da wannan hulan akwatin yana 18 ɗin ake shuka musu tsiya suna kallo. Casemiro an ba shi katin gargaɗi da aka sako Ugarte, kuma kaga Casemiro da yake da katin gargaɗi ma ya fi Ugarte kai, Casemiro da yake da kafa ɗaya ma ya fi Ugarte amfani. In kana neman shirme ka samu Ugarte, magana ya riga da ya kare, na ga maka. Billahi lazi Ugarte bai iya komai ba, bai san komai ba, kawai shi dai yana nan ne yana cin albashi, shikenan, yana zama a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Alhajin Allah, kurakuran nan idan Carrick bai gyara su ba daga zuwa ƙarshen kakan wasa, in kaka ta kammala ɗauki jakarsa a bashi tafi kawai. Ya riga gama nasa, ya yi ƙoƙari a tafa masa a ce an gode, saboda ya zo ana iya cewar ya ceto ƙungiyar. Amma karo na farko na ga Gambo Umar ma yana ta surutu a shafinsa na WhatsApp a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ato ofisa ma mun fara tattauna da shi. Ni ka san yanzu bacci kawai nake sha, babu abin da ya dame ni. Wala hankali na kwance ke, kawai bacci na nake sha, ba ni da wani damuwa ma. Yau wafin bidiyon nan ma kar ka ga wahalar da aka sha kafin na tashi na fara yin sa. Na yi bacci na gaji dan bala'in nan. Abin sai godiya, amma dai za mu jira mu ga al'amuran manyan da za su kasance. Amma fa alhajin Allah, ana buƙatar inganta ababe ba. Wala suna buƙatar gyararraki idan har suna fafutuka na ganin cewar kaka mai zuwa sun inganta abubuwa kuma sun taka rawar gani, musamman idan har ya zama da cewar sun ajiye Michael Carrick, saboda Carrick yana da arha. Ka gane, yana da arha kuma za su yi ajiye shi la'akari da yadda abubuwa suke tafiya a cikin sassanin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Amma kaga ƙwallon da ake buga ake shiga tsakanin su cikin sauƙin nan yanda su kowa yake so, wannan matsala ne. Wallahi wannan matsala ne mai kyau. Amma ya mu jira mu gani, kar mu yi sauri ko mu yi hanzarin yanke hukunci dangane da yadda ababai suke tafiya a cikin sansanin wannan ƙungiya, ko shakka babu, la'akari da cewar tabbas wannan mai horaswa a cewar su mai horaswa ne na wucin gadi daga yanzu zuwa ƙarshen kakan wasa. Dama ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, dama ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea su ɗinke tazaran da ke tsakaninsu da Manchester United a wannan fafutuka da suke na neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru. Mu dangana sassanin Liverpool wacce za ta murza leda ƙarfe 1:30 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Filin wasa na Amex shine zai karɓa kuncin wannan wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Karfe 1:30 Brighton da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Liverpool a daidai wannan lokaci tana ƙoƙari ne na ganin cewa karo na farko Tun kakan shekara ta 2019 zuwa 2020 ta samu nasarar doke Brighton wasanni guda biyu gida da waje a kakan wasa guda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Abin ya bani mamaki gaskiya. Nace to, Liverpool rabonsu da su samu nasarar doke AFC Bournemouth gida da waje a kakan wasa guda tun wannan lokacin, abin akwai abin mamaki a ciki. Amma dama wani lokaci abin da kake rena kana ganin ba komai ba ne shine zai baka mamaki ko shakka babu, musamman a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kwarai ku da gaske, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton tun daga watan Disamba lokacin da suka samu nasara ɗaya tak a cikin wasanni 13 sun farfaɗo gaske a kwanakin baya bayan nan. Sosai ba kuwa, tun da sun buga wasannin su huɗu da suka gabata sun samu nasarori a uku daga ciki, kuma Arsenal ce kaɗai ƙungiyar da ta doke su a wasan da suka muza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci, bayani na gaskiya shine ƙungiyar ta wato Brighton dole sai ta dage gaskiya. Musamman idan kai la'akari da yadda suke barin lambobi ake zira musu ƙwallo a mintuna 45 na farko na wasanni gaskiya. Don na ji mamaki da na ga wai a wannan kakan wasan su ne a mataki na uku a cikin jerin ƙungiyoyin da aka fi zira ƙwallaye a mintuna 45 farko. Abin ya bani mamaki gaskiya. Dan an zira musu ƙwallo 13, ko ita ce a mataki na uku a wannan jadawali. Ita ce a mataki na uku. Naga an zira musu ƙwallo 19 a wannan jadawali na yawan ƙwallaye a mintuna 45 na farko ko shakka babu. Kuma idan ka lura, Liverpool a kwanakin baya bayan nan ta zo da wani tsari, ta zo da wani sabon salo na yadda za a yi ta dinga binne abokan karawa da wurwuri. Duk da wasa ɗaya ne kacal wannan ya taimake ta karawansu da West Ham United, dan karawansu da Galatasaray ma sai da aka ɗauki lokaci kafin suka samu nasarar fara zira ƙwallo a cikin wannan wasa ko shakka babu. Kwarai ku da gaske. To kaga wannan dama ce a gare su na ganin sun dawo da wannan abu, dan yanzu Manyu ta buɗe ƙofa. In har ka dage kai abin da ya dace a wasan ka, zaka ɗinke tazara. Zaka fara hango ƙungiyar ta Manchester United wanda da ana ganin kamar ta fara tserewa sauran abokanta da suke wannan takara na shiga wannan gurbin. Liverpool wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray wasa ne da kana ganin sa kai tsaye kace tabbas Liverpool tana da abin da za ta iya gina kanta akai a wannan kakan wasan, ba irin rawar da suka taka a waɗannan wakonci a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray gaskiya. Dan a wannan wasan sun taka wasa na gama sun yi ball, cikakken rawa suka taka. Don ko shi karan kansa Arne Slot abin da ya kira wannan sakamakon kenan, ya ce tabbas wannan shine ainihin sakamakon da suke buƙata, kuma shine wanda suka taka cikakken rawa a cikin sa ko shakka babu a kwanakin baya bayan nan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Liverpool yanzu haka nasarori huɗu kacal suke da shi a wasanni 12 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sosai ba kuwa, nasara huɗu kawai a wasa 12. Kaga wannan ba tarihi ba ne mai kyau, kuma shi yasa suke inda suke zaka a teburin gasar ajin Premier gaskiya. Suna buƙatar inganta wannan al'amari. Kuma idan akwai abu guda ɗaya da ya kamata su inganta shine damarmaki da suke bawa abokan karawansu, suna zira musu ƙwallo a ƙarshen wasanni. Dan duk inda wasanni suka haura mintuna 90, bayanai sun tabbatar da cewa yanzu haka an zira wa Liverpool ƙwallaye takwas daga wannan minti 90 ɗin zuwa ƙarƙare wasanni. Kuma wannan ƙwallo takwas ɗin ya jawo wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kunnen doki guda uku da kuma rashin nasarori guda biyar, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Kuma gashi Liverpool ɗin wasannin su guda shida da suka gabata, wasannin su guda shida da suka gabata a wajen gida, na ga maka abubuwan sai a hankali, wallahi abubuwan sai a hankali gaba ɗaya. Sosai mako, amma dai na ga suna da tarihi mai kyau akan Brighton din a wannan kakan. Sun doke su a filin wasa na Anfield a gasar ajin Premier, sun doke su a gasar cin kofin FA ne, ina ga shi ma a gasar ta wato cin kofin FA sun samu nasara, inda jimilla gabaki ɗaya Liverpool ta samu nasarar doke Brighton a gasannin da suka fafata tsakanin su duka a wannan kakan wasan da cibiyar da nema. Kaga wannan abu ne mai kyau da suna iya gina kansu akai su zo wannan wasan suke za su yi ƙoƙarin kwatan wani abu mai kauri a hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brighton din a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arne Slot ya tabbatar da cewar ɗan wasansa na gaba Muhammad Salah ya samu rauni, kuma don haka zai rasa wannan wasa da za su buga da FC Bournemouth, yayin da ya tabbata cewar zai rasa wato wasanni da ƙasarsa ta haihuwa ƙasar Masar za ta murza a yayin da aka fara share fagen shirya tunkarar gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Eh, sosai mako ya bayyana cewa suna fatan Muhammadu zai warke nan ba da jima ba, zai da ci gaba da murza masu wasa ta hanyar da ya dace, kamar da mai horaswa Arne Slot ya bayyana. Slot ya tabbatar da cewa mai tsare ragansa wato Alisson Becker babu shi a wasan da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, amma shi ma zai kasance wato babu shi a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil su ma a lokacin da za su fafata wasannin share fage na neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Ko da ke an riga an samu tikitin wasan share fagen tunkarar gasar ne yanzu.
Ka ɗan washe ƙafa, ka san abin da kake da shi a tawagar ka ne, ka ɗan taka wasan sada zumunta, ka karkare shirye-shiryen ka, ka san dawa dawa zaka kira domin tunkarar wannan wasa ƙwarai da gaske. To bari mu jira mu ga abin da Liverpool za su iya wannan wasan ƙarfe 1:30. Daga nan kuma sai mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton 6:30, karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, da duka ne fafutukar shiga cikin jerin ƙungiyoyi na farko a ƙarshen wannan kakan wasan a gasar cikin kofin Premier. 6:30, Chelsea za ta kai ziyara filin wasa na Hill Dickinson, za ta tinkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton. Bayani shine yanzu Chelsea tana ƙoƙari ne na ganin ta ka ƙarshen gwagwarmayanta, dan yanzu haka suna gwagwarmaya ina ga maka. Chelsea babu maganar nasarori a wasanni guda uku a jere, duk shan kashi ne akai akai suka guda uku a jere a daidai wannan lokaci. Kuma gashi rabansu da su doke Everton gida da waje a kakan wasa guda, ana maganar tun kakan shekara ta 2016 zuwa 2017. Yace to kaga akwai aiki ja kenan, akwai aiki ja. Chelsea sun ji jiki gaskiya, karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ido ya rena fata, alajin Allah, ido ya rena fata, tunda takwas aka zira musu. Duk wasan da aka doke ka da ci 8-2, ka san kawai ka ji jiki, ka kuma sha wuya, ko shakka babu. To abin da PSG ta yi wa ƙungiyar ta Chelsea kenan, inda suka musu shaggen duka da ci 8-2, suka yamutsa su tare da tabbatar da cewa sun tilasta wa ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan gabar ta yi rashin nasarori guda huɗu a jere a wasannin kwab ɗaya a gasar cin kofin zakaru idan an haura wasannin rukuni kenan. Sun yi rashin nasarori a wasanni guda huɗu a jere kenan yanzu haka, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ce gaskiya kun ji jiki ɗan bala'in nan, gaskiya kun ji jiki. Ni suwaye ne ma kakan da suka gabata ne kan suka kori Chelsea a gasar cin kofin zakaru? Ina ga su suka doke su gida da waje. Sai yanzu wannan wasan an doke su gida da waje, kaga can an musu 5-2 ko 5-3 ne, nan kuma sun zo gida an doke su 3-0. Billahi lazi. To yanzu aikin da yake gaban Liam Rosenior aiki ne ja gaskiya. E, aiki ne ja, tunda shi da kansa bayan abin da ya faru karawansa da PSG ya bayyana cewa wannan dare ya kasance dare ne da yake cike da tashin hankali da kuma ƙalubale ga wannan tawaga nasa, ko shakka babu. Kuma yanzu matsalar shi ne nasara huɗu su ma suke da shi a cikin wasanni 11, nasara ɗaya kacal a cikin wasannin gasar ajin Premier guda biyar da suka gabata. Wallahi na gaya maka, nasara ɗaya a cikin wasanni biyar da suka gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Gashi an zira musu ƙwallaye a wasanni takwas a jere, inda jimilla zama da cewar ƙwallo 11 aka zira musu. Nace to ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da Chelsea ba suna cikin rikici ba. Kuma a hakan wai a kwanaki masu zuwa za su tunkari Manchester United, za su tunkari Manchester City, za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a cikin wasannin su guda takwas yanzu haka da suka rage musu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga idan ka saka wannan wasan da za su motsa da Everton, kaga akwai wasanni huɗu masu zafi kenan, akwai kuma wasanni guda nawa? Guda huɗu masu zafi da suke jira. Kuma ka san Everton din ba kan wallasa ba ne ba, ka tuna abin da suka yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal makon da ya gabata yi. Za mu zo kan wannan ba'asin ƙwarai da gaske. So sai makwa bayani na gaskiya shine yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea dole sai ta zage damtse. In ba haka ba fa akwai rikici, dole ƴan wasan sai sun zage damtse, ina ga maka. To shike, to shine dai. Amma za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Everton ƙungiya ce wacce makon da ya gabata bata samu nasara ba karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal duk da rawan da suka taka. Shi yasa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar David Moyes ya bayyana takaicin sa karar a fili na cewar ƙungiyarsa bai ji daɗi ba. Ta je har filin wasa na Emirates ta taka irin rawar da ta taka, amma bata tsira da wani abin kirki a hannunta ba. A cewar mai horaswan, ya bayyana rashin jin daɗinsa 100% ƙwarai da gaske. Wanda yana goyon bayansa. Ya kamata ya nuna rashin jin daɗinsa saboda sun taka rawar da sun cancanci su samu wani a wannan wasan. Amma ƙwallo ta ba ruwanta, ba wani zance na maganar adalci, duk abin da ka same shi ko ka karɓe shi kai fuska, shine tsarin ƙwallo, kuma haka ƙwallo take dama. Duk abin da kake da shi an ninka kawai karɓa, duk abin da ya zo shine rabanka. Amma ƙungiyar ƙwallon gaba to wato Everton, rawar da suka taka kara da Arsenal, in ka kalli sakamakon bai musu adalci ba ko na minti guda gaskiya, saboda sun taka rawa. Ko shi kansa Arteta sai dai faɗa ke tabbas tawagar Everton tawaga ce mai haɗari, tawaga ce shiryayya, wanda mai horaswa ya horar da tawagarsa ta hanyar da dace, sun san abin da suke a duk mintin da ake taka wannan wasa, ko shakka babu. Don haka akwai rikici a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ina gama a wannan wasan. Yanzu dai an bayyana cewar mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea so suke su ajiye mai horaswa Liam Rosenior ya musu aiki har wato sai baba ta gani a cikin sansanin wannan ƙungiya, inda suka bayyana yardansu 100% akan wannan mai horaswa na cewar shine mutumin da ya dace domin tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da kai ga gaci, kamar yadda suka faɗa wa mai horaswa Mauricio Pochettino, yadda suka faɗa wa Graham Potter, yadda suka faɗa lokacin da Maresca yake aikin horas da ƙungiyar. To sai makwa Shi ma ya jira rabansa kawai, shi ma Rosenior ya jira rabansa kawai, shi ne kawai abin da zan ga masa, wallahi tallahi. Ya jira kawai, shikenan, jira shi ma. Amma bai ni cewar wai yanzu ba za su yanke hukunci a kansa ba, sai sun jira zuwa ƙarshen kakan wasa, su dubi rawar da ƙungiyar ta Chelsea ta taka, su dubi matakin da ƙungiyar take kafin su yanke hukuncin cewar ga abin da ya dace da mai horaswa Liam Rosenior na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kamar da bayanai suka tabbatar. Yace to farko dai yayi ƙoƙari gaskiya, amma yanzu tun da rawar sabon mai horaswa ya warware bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, sun zama hayaniya kawai, na gama kame kame ne da ruɗu in ƙwarai ku da gaske. Amma dai yanzu bara mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Manchester City mu ji shirye-shiryen su na tunkarar juna a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao kafin mu karkare duk bayanan da muke ɗauke da su a ƙasar Spaniya, sansanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Mikel Arteta a shirye-shiryen da Arsenal take yi na tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Eh, ƙwarai ku da gaske, an masa tambaya dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ya matakin rauni, wa yake da lafiya, wani ne ba shi da lafiya. Arteta ya bayyana cewa Arsenal tana da ƙarin atisaye guda ɗaya da rage mata a ranar Asabar ɗin nan, daga nan ne za su sani shin wane ne shirya, wane ne kuma bai shirya ba. Amma ya bayyana cewa yana fatan ɗan wasa Jurrien Timber da shi da Martin Odegaard za su kasance a shirye domin murzawa Arsenal leda a wannan wasan, kamar da mai horaswan ya bayyana. Shi Arteta iyakacin kalamansa kenan kawai, ba a siya ba mu dangane da ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ɗakin rauni gabaki na sansanin ƙungiyar, la'akari da cewa yana buƙatar dukkan waɗannan 'yan wasa tun da babban wasa ne ga Arsenal. Kana iya cewa wannan shine wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta daɗe tana jira a wannan kakar, la'akari da cewa akwai kofi a bakin layi. Arsenal kuma yanzu kofi take buƙatar ruwa a jalla, ina ga maka, ko dan 'yan adawa su shiru. Arsenal tana matuƙar buƙatar kofi. Kada ya zama da cewar dai matsin lamban ya musu yawa, sun je sun kwafsa, ni shine kawai tsoro na. Ka san matsin lamba yana da hatsari, kada ya zama da cewar matsin lamban ya tirsasa musu sun yi shiriritar da ba a yi tsammani ba. Ni shine kawai tsoro na a daidai wannan al'amari dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, an tambaye shi wai ya ne kam, ya za a yi ne, yaushe rabon da ya ɗauki Mikel Arteta su ɗan fita yawo, su sha iska, su shakata, su ɗan je wani wato gidan abinci, a ɗan ci wasu abinci, a ɗan kashe wasu kuɗaɗe. A dai mai horaswa Pep Guardiola ya bayyana cewa ba shi da lokacin da zai iya danganawa har birnin London domin zama su tattauna tare da Mikel Arteta su kuma ci abinci. Yace shi ma karan kansa Arteta ya sani ba shi da lokaci da zai iya zuwa birnin Manchester a daidai wannan lokaci. Yace kawai abin shine dukkan suna fafutuka ne a manyan gasanni guda huɗu har yanzu, don haka babu wanda yake da dama. Yace to ku kira Carrick mana kawai. Ku kira Carrick, yana da lokaci isasshe, shi ba wani gasa da yake buga bayan gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, na ga maka. To shine dai, amma kuma mai horaswa Pep Guardiola ya ce maganar gaskiya shine ƙarƙashin jagorancinsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a shekaru 10 sun je filin wasa na Wembley sau 22. Da haka ka sun san dukkan abin da ake buƙata kenan idan an zo wannan filin wasan. Pep ya bayyana cewa tunkarar Arsenal a halin yanzu tunkarar ƙungiya ce wacce take da cikakken nagarta a cewar mai horaswa, inda ya tabbatar da cewar ƙalubale ne babba ga kungiyarsa a daidai wannan gabar na ganin sun gwada kansu, sun ga matakin da suke a halin yanzu. Pep ya tabbatar da cewar mai tsare ragansa wato James Trafford na ƙungiyar ta Manchester City shine zai riƙe raga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta City a wannan wasan, ba Gianluigi Donnarumma ba, a cewar mai horaswa. Inda ya tabbatar da cewar bayan wasansa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya ba da hutu na kwanaki 2 ga jerin 'yan wasan ƙungiyar domin su ƙara huta, su wanke lissafin su, su gyara shi kafin su da fagen daga a ci gaba da tafiya. Alhajin Allah, haba malam. Mu je zuwa kawai, shine gaskiyar zancen a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Arsenal, gasar ajin wato ƙofa gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila, wasan da ake shirin murza shi a ranar Lahadi mai zuwa a wato ƙasar Ingila a filin wasa na Wembley. Kai mu dangana ƙasar Spaniya, sansanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kafin mu karkare bayani a daidai wannan gaba. Kamar yadda ka sani, Thibaut Courtois mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya samu rauni. Kuma ana zancen Courtois yanzu ya jinya ne na makonni 8 kamar da bayanai suka tabbatar. Zai rasa wasannin da Real Madrid za ta yi karawa da Atletico Madrid, karawa da Mallorca, Bayern Munich, Girona, Mallorca, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves, Real Betis, Espanyol da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Nace zai rasa kakan wasa ne gaba ɗaya kawai yanzu ta zai rasa kakan wasa guda dai yanzu gabaki ɗaya takaici shine abin da ya zo rena a daidai wannan gabar. Amma kuma ka san me, Madrid tana da ainihin wato mataimaki mai kyau wanda yake jira irin wannan dama. Dan akwai kakar da Lunin da ya samu hanyarsa Sai da ya kai Real Madrid har wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ina ɗaya daga cikin mutanen da suka shashi suka tsaya wannan lokacin suka ce a bar Lunin ya kama raga wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wasan ƙarshen a samu zaman lafiya. In ƙwarai kuwa, ya kama raga wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wasan ƙarshen, sai kuma rashin lafiya ya zo shiga lissafin menene ya zo ya tafi, shi kuma Courtois sai ya warke. Shi kuma ka san ba mai furfura yaransa kawai, in dai kana da lafiya kuma kai yaransa ne, wallahi zaka buga. Kawai ya saka Thibaut Courtois shi kenan. Duk da ka san Courtois mai, ka Courtois mai ne, Courtois shege ne, wallahi na ga maka ba ƙaramin takadari ba ne wannan ma dawowansa kenan. Amma ka kalli rawar da ya taka karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund ɗin nan, ya tabbatar da cewa Real Madrid ta kasance a cikin wannan wasan. Iyawa ne, wallahi iyawa ne. Akwai iyawan da idan ka gani kawai sai dai ka yaba mutum, babu abin da ka isa kamar sai dai ka yabe shi kawai ka ƙara gaba, shikenan ka gama naka. Wallahi na ga maka. Amma yanzu Courtois zai rasa wasanni masu muhimmanci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ko mutane da yawa ko za su ce maka ai Vini ne ya zira mana ƙwallo, a Aurelien Tchouameni ne ya zira mana ƙwallo, a Kylian Mbappe shi ne ya zira mana ƙwallo, a Federico Valverde ne sha City uku. In ka je ka dubi karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ka kalli gudunmawar da Courtois kawai ya bayar, zaka tabbatar da cewa da ba su da mai tsaron raga mai nagarta da wasan ya da sabo tuntuni wallahi. Shi za ban ga laifin Arbeloa da aka zo ana maganar alakanta Courtois da Iker Casillas sai ce haka ne ba. Saboda Courtois shi kenan, duk da na san an tura abin ya kai wani matakin da bai kamata a ce ya kai ba, amma fa Courtois gwaska ne na ga maka. To wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci, ka san me? Akwai wani bayani da na gani yanzu. Ina so mu je kai tsaye daga kalaman Uli Hoeneß, wanda Real Madrid take shirin tunkarar ƙungiyar su ta Bayern Munich a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. So sai makwa a kalamansa cewa Real Madrid ba ta taka rawar gani irin ƙwallo wanda zai ja hankalin magoya ba a kalle shi da kyau din, nace ba sa taka irin wannan ƙwallo mai kyan kamar ya faɗa, amma sai dai ya bayyana cewa nagarta da suke da shi da kuma ƙwarewa da suke da shi a cikin togar yanzu haka shine abin da suke tafiya akai, kuma shine abin da yake tallafa musu. Yace gaskiya wannan idan sa anya baya ciwo kuwa. Ka je ka kalli wasan da Madrid ta murza ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe ne kan ko Elche, wanda kuma sha su ɗin nan a gasar cin kofin La Liga. Babana, kaga wani ƙwallo da Madrid suke buga daga ɓangaren tsaron baya, kai har gasar cin kofin zakaru karan kansu. Akwai wani bidiyo da suka wallafa a shafin su, ina ganin Facebook ne, ina kalle kalle na zo kan wannan faifan bidiyon. Ƙwallon da ɗan wasa Vinicius Junior ya zira a wasan da Madrid ta murza wasa na biyu da Manchester City a filin wasa na Etihad. Babana, da na kalli wannan bayan nasa na karanta, abin da na kenan. Tun daga baya Madrid suka shiryo ƙwallon nan. Ana bani in baka, ana bani in baka, har aka zo matakin da Mbappe ya canja ƙwallon ya mai da ɗaya ɓangaren, Aurelien ya karɓa ya ba da ita, ina ga Cavani da masa da ita ya saro ta, dan wasa Vinicius Junior zira ƙwallon raga. A wurin ina ga an yi haɗaka taɓa ƙwallo bani in baka da aka zai kai 20 zuwa 30. Wannan in ba zunzurutun ƙwallo ba menene? Tsakani da Allah dan hayaniya ne kuma ka san a wannan wasan da Madrid ta murza da City ba, a wannan wasan da Madrid ta murza da City, an shafa mintuna 180 ana buga wasan, amma Madrid ta jagoranci wasan da minti 161, minti 161, minti 19 ne kacal aka yi kunnen doki a wasan. Nace gaskiya Man City an ci zalun ku, wallahi ku je kotu, gaskiya kar ku yadda, wallahi an ci zarafin ku, wannan cin zarafi ne. To ka buga minti 180 an shiga gaban ka minti 161, ka kai shirme ne. A to shine ne Man City hayaniya ne wallahi na ga maka. Bari da mayu ne sun gwada muku maita ne a gasar cin kofin zakaru, ba za ku iya ba. A ba za ku iya da su ba. To yanzu dai bayanai sun tabbatar da cewa Eder Militao Madrid suna fatan cewa zai kasance a shirye domin tunkarar wasanni bayan hutun wasannin ƙasashe da za a tafi na wannan wata na Afrilu da ake shirin shiga, yayin da mai tsare da kwance ɗan wasan baya na Real Madrid David Alaba, mai tsaron wasan baya shi ma Alvaro Carreras da Jude Bellingham, an bayyana cewa Madrid na sa ran cewa za su kasance a shirye domin tunkarar wasansu na ƙarshen mako kamar yadda bayanai suka tabbatar. To shikenan, Allah kai mu ƙarshen mako, ko ce Allah kai mu ranar Lahadi mu ga 'yan wasan da za su iya tunkarar wasan da Madrid za ta murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain. Yanzu mu karkare ta a birnin Barcelona kawai. Mai tsaye ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Joan Garcia, a daidai wannan lokacin murna ake tashi. Saboda tuni mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya Luis de la Fuente ya kira shi a cikin jerin 'yan wasa da za su murza ƙasar Spaniya wasannin wato sada zumunta a shirye-shiryensu na tunkarar gasar cin kofin duniya. Eh sosai ba kuwa. De La Fuente ya zauna ya ce ba wai ba san shi ba ne tuntuni. Sun san shi tuntuni, amma yanzu ne suka ga lokacin da ya dace da shi domin ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya ya dinga taka wannan ƙasa wasa.
Kuma hakan ya biyo bayan bayani ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fidda, inda ta tabbatar da cewa mai tsare raganta Joan Garcia babu wani abu da ya same shi, kuma a shirye ke domin tunkarar wasan da Barcelona za ta murza da Rayo Vallecano a ranar Lahadi mai zuwa. Nace gaskiya ne, shi dai abin ya masa biga shi yana murna babu rauni a jikinsa, kuma ga murna ƙwarai da gaske na cewar an sanya shi a tawagar ƙasarsa ta haihuwa, tawagar ƙasar Spaniya, domin shirye-shiryen tunkarar wasanni a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Billahi lazi na ga maka ya cancanta, gaskiya ya cancanta, la'akari da irin rawar da ya taka musamman ma daga danganawarsa Barcelona zuwa yanzu. Kuma ka sani dama in kana buga babbar ƙungiya ne an fi mai da hankali a kanka gaskiya, saboda babbar ƙungiya dama ana tsammanin ababe da yawa daga gare ta, kuma wani abun ma ba sai ka nema ba za ka san me ake ciki, saboda suna da mutanen da suke tallata su a kodayaushe sosai ma kuwa. Amma dai na ga maka a daidai wannan lokaci wannan mai tsaron raga cancanci yabo 100% la'akari da irin rawar da ya taka, kuma ga rawar ta kashi inda yake buƙata a daidai wannan lokaci. To shikenan, bara mu kalli tawagar mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Gaskiya ya kamata mu kalli tawagarsa a daidai wannan gabar. Ka san ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wacce take taka rawar gani a dukkan gasar da take murza, duk da ta fice a gasar cin kofin Copa del Rey, amma tana nan a gasar cin kofin zakaru tare da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, tana ƙoƙari na ganin cewa ta lashe waɗannan kofuna gabaki ɗaya. Kuma yanzu haka da muke magana da kai, Barcelona ta samu kuɗaɗen shiga euro miliyan 133 daga gasar cin kofin zakaru kawai. Sosai ma kuwa, kuma ana tsammanin za ta samu ƙarin euro miliyan 12.5 saboda samun tikitin dangana wasan dab da na kusa na ƙarshe, quarter final. In har ta kai wasan ƙarshe ta samu nasarar lashe gasar gabaki ɗaya, ana maganar euro miliyan 40 ne kuma duk za ta samu. Nace to fa kaya ba suna nan suna sauka cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ga maka. To dama daɗin wannan sabon salon na gasar cin kofin zakaru ke. An kashi ne domin inganta kuɗaɗe da suke shiga aljihun waɗannan jerin ƙungiyoyi. Shi yasa Man U suka kyauta ba, saboda ba su san menene abin da ake ji ba idan irin waɗannan kayayyakin suna shiga aljihunka. Kai ka san euro su shiga aljihunka kuwa kan bala'in nan. Euro in suna shiga aljihunka ka zama Gwaska ƙofa, musamman daga asusun gasar cin kofin zakaru. To yanzu tawagar mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙungiya ce wacce tabbas ita ce take taka wannan rawa, waɗannan kuɗaɗen suna shiga. Na ji mamaki da na ga wai tawagar Hansi Flick a wasanni 100 da suka fafata da huɗu ƙarƙashin jagorancin sun zira ƙwallo 303. Tawagar mai horaswa Pep Guardiola a lokacin da suka murza wasanni 105, ƙwallo 250 kacal suka ci. Nake kan bala'i, Pep Guardiola tawagarsa ta ci 250, tawagar Flick ta ci 303. Amma yanzu 'yan Barcelona su ce ai salon Flick ne hayaniya, amma ban ga laifinsu ba. Saboda matsalar shine ana zira wa Barcelona ƙwallaye da yawa ne, ka gane? Yanzu in ka bincika za ka ga su ya fi 100. To shine inda matsalar ke, kaga an zabtare 100 kenan na sama. Amma kuma wannan yana ƙara gama ne kai tsaye cewar tawagar 'yan wasan Barcelona an gina su ne domin zira ƙwallo a raga, ba wai su zo su tare gida ba ne gaskiya. Duk da Flick ɗin kullum yana neman wannan daidaiton, yana buƙatar yadda za a samu daidaito na an rage zira wa Barcelona ƙwallo a raga a wasanni da suke murza, ko shakka babu. Kuma ka san akwai wasu lambobi da na gani tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Atletico Madrid a wato wannan kakan wasanni, na ga ko ina ga a wannan kakan wasanni Barcelona ta zira Atletico ƙwallo 16, Atletico ta zira mata ƙwallo 13. Nace to ai ka ji lissafin inda ya kwaɓe. Kai ka ci 16 an cika 13, ai shikenan. Ba zan iya tuna sakamakon wasan su na farko a gasar cin kofin La Liga ba, amma zan iya tuna sakamakon wasannin da suka murza a kwanakin baya bayan nan guda biyu, wanda wasan farko Atletico ta ci 4 a gasar cin kofin Copa del Rey, Barcelona ta ci 3 a wasa na biyu, kaga ƙwallo 7 ya fito tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, kuma ana bin Barcelona bashin ƙwallo ɗaya ne ma nan gurin. To shi ne inda matsalar suke, wannan zance na maganar zara ƙwallon shine inda damuwar yake a daidai wannan gabar. Amma an shiga lokaci mai muhimmanci, ba mu san shirin Hansi Flick ba, kuma yana iya gangarawa ya gangara ya gangara a haɗa gabas yamma kudu da arewa ya iya lashe gasar ta cin kofin zakaru. Na san abin da yan adawa ba sa son ji kenan, musamman Umar Mu'azu na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. To shikenan, na yi shiru da baki da a daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.